Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome back again. Yau ma za mu duba section 2 na question paper. A section 2 ɗin nan an ce, "Complete each of the following sentence with most appropriate of the options, letter A to E." Wato ma'ana ana nufin wannan statement ɗin shine a kai cika wannan jimlar da za a kawo maka rababbiya da kalmar da ta dace daga option ɗin da aka ba, daga cikin option ɗin da aka baka daga A zuwa E. Waɗannan option ɗin ka zaɓi kalmar da ta dace ka saka ta a wannan gurbin da ba a sa komai ba. Kalmar da ta dace za sentence ɗin ya bada ma'ana yanda ake so. So an ce question ɗin da za a yi amsa irin wannan su ne guda daga kan ta 11 zuwa 20, shine wannan number. So a nan an ce, "She made dash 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 with mincing meat arranging between slices of bread." Ana nufin ta haɗe wani abu, ta haɗa dash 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 tare da haɗa nama da kuma slice of bread da kuma ɓari-ɓarin biredi a cikinsa. So wane kalma ne za ta ɗauki wannan? Bun ne ko piece ne ko pudding ne ko kuma sandwich ne? So sabida haka nan sandwich shine amsar mu, wato D. Amma wannan yana da wuya ne gaskiya. Irin wannan sai dole kun nemo amsoshin, kun yi amfani da word da dictionary wayar ku, sai ku binkito kalmar da ta dace. Amma a nan sandwich ne shine abin da ka haɗa shi da biredi, ka harhaɗa mincing meat, ka haɗa shi da nama da wasu abubuwan dai. Shi ne ya sa dole kalmar ita ce amsar a can gurin. So sabida haka D is the correct answer. Za mu yi wata question ɗin makamancin irin wannan domin dai a ƙara tabbatar da hakan. Don Allah a sharing, a liking. Thank you for learning with us.